صل على محمد وآل محمد.
أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. وسادتي 12.
Limaman shiriya.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yau ma dai kamar kullum, kar ku manta kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, wanda muke ɗauke da shiri na musamman dangane da Yawmul Mab'ath, ranar fara aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wato ranar da aka fara yi wa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wahayin farko, wanda kwanaki biyu da suka gabata duka akan haka bayanai suka gabata. Yau cikin na uku insha Allah shi ma dai akan hakan din ne. To kar ku manta dai ma tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdallah. Allah shiga fata malam, barka da warhaka.
Barkan mu dai, Malam Ahmad.
To masha Allah. To insha Allah za mu je dan ƙaramin hutu, idan mun dawo za mu dora.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, kuna tare da shiri na kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa mai albarka a cikin shirin Yawmul Mab'ath. To insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu gabatar da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah domin ya ci gaba da wannan bahasi mai gayan muhimmanci dangane da Yawmul Mab'ath, ranar fara aiko manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To Allah shiga fata malam, sai mu dora daga gun da muka tsaya jiya. Jiya mun tsaya ne gun da muka yi batun cewa kamar yadda suke cewa cewa an yi wa manzon Allah wahayi bai ma san an yi masa ba, wal iyadu billah. Suka jefe shi da kalmomi iri-iri na batanci, wal iyadu billah, wanda muna cikin haka ne sai kuma lokaci mana halin nasa. To Allah shiga fata malam, sai mu dora daga nan domin masu bibiyar wannan shiri su amfana.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam.
To, Malam Ahmad, Abin da yawa wai ake cewa mutuwa ta shiga kasuwa ko?
Allah shiga farta malam. Haka Haka, Allah shiga farta malam.
To al'amarin abubuwan da muke so mu tattauna a kansu a wannan al'amari suna da yawa. To amma kuma bisa ga dukkan alamu yau ne na ƙarshe, illa iyaka kawai za mu ƙoƙarin mu ɗan taɓa abin da ya samu. Idan Allah ya nuna mana wata munasaba cikin irin waɗannan munasabobi, Wala Allah mun ci gaba, ko kuma wasu daga cikin ainihin malamai da suke ba da gudunmawa a wannan tasha mai albarka su biyo wata kan al'amarin su yi bayani.
Haka, Allah ya sa. Da kyau.
To amma ala ayi halin, a shiri da ya gabata ko a shirye-shirye guda biyu da suka gabata, mun ɗauko maganan nan cewa daga cikin abin da littattafai da suke hannun al'ummar musulmi, musamman 'yan uwanmu Ahlus Sunna, sai ya zamanto cewa An kawo riwayoyi akan cewa ga yadda aka fara yi wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad ɗan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, ga yadda aka fara masa wahayi.
Haka.
Kuma abin takaici, littattafan nan sai suka nuna cewa wahayin nan da aka fare wa annabi na farko an zo masa cikin wani yanayi na arazana shi, an zo masa cikin wani yanayi na a firgita shi, an zo masa cikin wani yanayi na tsoratar da shi.
na tsoratarwa,
Shi kuma sakamakon yadda suka faɗa, mun naƙalto cewa sun gina tafiya ɗin a matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na farko mutum ne adi, mutum ne kamar kowa, ba shi da wani bambanci da mutane.
kamar kowa, Wal iyadu billah.
Ya taso a yarintarsa yana zuwa gidan disko, Wal iyazu billahi, irin wannan wancan lokacin gidan kiɗe-kiɗe da rawaye da raye-raye, kai ana zuwa an je da shi ma gurin bautar gumaka.
Wal iyadu billah.
Ya ma tafi zai je ya taɓa gunki ɗin, ba dan ya ga abin tsoro ya suma ne ko ya firgice ba, da wala Allah sai su ce mana ma sai ya sujjada ga gunki ɗin, wal iyazu billahi.
Wal iyadu billah.
Sannan kuma kamar yadda suka faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ai kafin a aiko shi ɗin nan an ma sha ganin tsiraicinsa, yana ɗan shekara 25 an ga tsiraicinsa, yana ɗan shekara 30 ma ya buɗe tsiraicinsa, wal iyazu billahi, yana ƙarami ma ya buɗe tsiraicinsa, wal iyazu billahi. Sannan kuma suke nuna cewa kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ma tun da ya taso ɗin nan an saba masa ruƙiya sakamakon matsala da yake da ita. Za a gan shi yana kyarma, yana karkarwa, bakinsa yana yana kumfa, yana ta irin wasu abubuwa da baki ya faɗi ya farfaɗiya.
kumfa,
Suka ce dama haka yake kafin a yi masa wahayi, kuma bayan an yi masa wahayi ma wannan abin ya ci gaba.
Wal iyadu billah.
Amma abin da ba su gano ba, da ake masa ruƙiya ɗin nan, me ake karanta masa kuma wane ne yake masa ruƙiya?
Duk ba su faɗa ba.
Shine abin da ko da yake waccan magana da muka faɗa ta Asiratul Halabiya ya ce to wataƙila nan wani, wato nan ra'ayinsa can an faɗi ruwaya ne, amma nan sai ɗan farar ra'ayinsa ya ce to wataƙila ko kuma irin abin da mahaifiyarsa sai da Amina da aka ce da za ta haife shi sai ta ji wani sauti ana cewa idan kin haife shi ki ce u'idhuhu bil wahidi.
haka,
Ya ce to wataƙila ko wannan ne dai, amma shi ma dai ɗan karaye ya kawo, ya ce wataƙila. Sannan daɗin daɗawa kuma mushkila ɗin a tsamatul kubra da aka tafi akan cewa shi fa annabi ɗin nan da mahaifiyarsa da mahaifinsa da kakansa da babansa da baffansa da danginsu mushrikai ne gaba ɗayansu, ba sa wani addini na tauhidi.
haka haka sallallahu da baffansa
Don haka a bisa wannan tsari ɗin, mutumin da ya taso a gidan shirka, gidan kafirci, gidan bautar gumaka, gidan kaɗe-kaɗe, gidan waye, sai ya taho shi ma ga irin rayuwarsa, shi ma yana zuwa irin waɗannan guraren, yana cin naman da aka yanka wa gunki. Kai ba ma yana cin naman da aka yanka wa gunki ba, wal iyazu billahi, har ma yakan sauƙi baƙi da naman da aka yanka wa gunki.
La hawla wala quwwata.
To sai suka siffanta rayuwa fa annabi haka ta kasance. Don haka dan an zo an ce ma an masa wahayi bai gane cewa shi annabi ba ne, babu matsala. Saboda me? Sun yi shimfiɗa, sun yi shimfiɗa, sun yi shimfiɗa. Kakka shi isa kamar yadda muka faɗa, suke ganin duk wani abu da za a yi, daga ka zo kana yaban annabi, kana abin, kana shauƙin manzala, su suna ganin da kai da annabin menene bambanci?
haka ana ganin cewa kai ma
Saboda shi basharun mithlukum ne, mutum ne kaman ka. Duk irin matsalar da kake da ita yana da ita a gurin su.
Saboda haka ba wani
Don haka saboda me zaka zo, wani dalili zaka zo ke ta yaban annabi, kana jin kai shauƙin annabi, kai sai annabi, ta wani dalili?
Tsabar ba a san annabi ba, an bakanta shi.
Shi isa muke mun faɗa mun ƙara maimaita, wajibi ne akan malamai, musamman malamai da kuka yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama fiyayyen halitta ne hakika. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da alaka da Allah tabaraka wa ta'ala, cewa yana an halicce shi kafin halicci kowa, kuma ya yi bauta kafin Allah ya halicci duniya da abin da ke cikinta. Wanda ya yadda da wannan to ya kamata ya fito Ya gaya al'umma cewa wallahi azimi wannan ruwayoyi da ake kawowa da za a ce wai wani mutum sunansa Bukhari ya kawo, wai wani mutum sunansa Muslim ya kawo, kowane ne ya kawo, sai mu ɗau ruwayarsa mu zauna ta ma'auna, mu ɗora ta a ma'auni. Idan ta sauke mutunci da matsayi da martaba da mukami na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai mu wulla masa kayansa ya tafi. Haka ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka baya ga wannan, Malam Ahmad, tunda sun faɗi waɗannan abubuwan cewa ga irin yadda rayuwar ma'aiki ta kasance, kaga yanzu shikenan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun bar shi a matsayin mutum ne kaman kowa. Don haka ne da aka kawo masa wahayi, mala'ikan da ya zo ya makara ma'aiki, ya damƙe shi, ya makare shi. Na ɗaya ya ce yi karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. A wani lafazin suka ce a me zan karanta? Wasu sun ce a ai abin da ya fi inganci shine me zan karanta, ma'ana wai ya iya karatu. Amma su dai waɗanda jimajiman littafin irin su Bukhari sun kawo wannan lafazin me zan karanta. To Malam Ahmad, mun yi bayanin yadda suka ce ga Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa cewa Annabi yana cewa da aka yi masa wahayin nan yana ganin kawai hauka ne ya same shi. Sai ce suka ce yana ganin hauka ya same shi. Ba a cikin Musnadu Ahmad ba, Malam Ahmad, idan muka tafi za mu ga a Tarihu Tabari ma ya kawo mana irin wannan magana ɗin. Ana iya nuna mana wannan littafi ɗin na Tabari ɗin, Tarihu Tabari shine Darul Ma'arif su suka buga wannan littafin a juzu'i na 2. To irin waccan magana ta cewa a bakin ma'aiki sun ce Annabi ya ce wai fashi yana ganin kansa kawai mahaukaci ne, cewa wal iyazu billahi hauka ya same shi. A cikin wannan littafin a shafi na 301 gashi nan, bayan an taho barin dan karanto sama din da yake cewa faja'ani, bacin an ɗauko watan dogon magana ya ce faja'ani wa ana na'im. Nan kuma suka nuna wai a cikin bacci ne a ita wannan riwaya din. Kaga shi isa daga cikin, yana daga cikin kariki wannan, yana daga cikin idtirab, wato rashin ita ruwayoyin dukansu matsala ne da su. Ko ta ina ka ɗauki, in ta ma'ana ka ɗauki ruwayoyin nan, za ka ga ruwayar tana da ayar tambaya. In ka ɗauke ta ta sanadi, ruwayoyin suna da ayoyin tambaya. Duk ta ina ka bi waɗannan ruwayoyi sai ka ji suna da alamomin tambayan da ya tabbatar da cewa waɗannan ruwayoyin ruwayoyi ne da aka ƙirƙira ko kuma aka caccanza a hakikanin yadda suke, aka saka ƙarya a ciki don a sauke matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin wannan ruwayan Malam Ahmad yake cewa faja'ani bi namatsin min dibaj fihi kitab. Ya zo da wani kyalle na dibaji, a cikinsa akwai littafi. Faƙala, wato littafi ya ajiye masa, bai karanta masa ba, amma sai ya zo ya tirsasa shi sai ya karatu. Sai yake ce masa faƙala iqra, kai karatu. Faƙultu, sai na ce ma aqra'u. Kaga abin da na gaya ma ko na wancan na wani lafazin suka ce a ai ba ta ce ma ana bi ƙare ba, a ba ta ce ni ba mai karatu ba ne, a ta ce me zan karanta. Ya ce fagattani, ai fagattani, fagammani, fagammani, ma'ana duk ɗaya ne, wai sai ma haƙare ni. Hatta zanantu annahu al-mautu, saboda matsewar da yawa ma'aiki, makare shin da ya shaƙe shi, suka ce anna shine hatta balaga min aljahda, har sai da na yi zaton fa mutuwa ce saboda matsar. Ka san ai bi ɗabi'atul halin aka sha, in aka makare mutum aka shaƙe mar wuya, ba mu sani ba a makata ya sa shi ya makare shi. Da ya makare shi ya ce har sai da na yi zaton mutuwa ce.
To saboda Allah, dan aike ne zai haka?
Dan aike ne aka aiko shi gurin ubangidansa.
Amma zai zo shaƙi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ubangidan Jibrilu ne.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Jibrilu in ya zo gurin Annabi sai dai ya ladabi, ya ɗebi albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba ya makara Annabi ba.
Wane mutum?
A'a, sai ya ce, suka ce sai ya ce sai ya sake ni. Thumma arsalani faqala iqra, faqultu madha aqra'u. Ya ƙara ce ayi karatu, na ce me zan karanta? Ka gani ko? Sai yake cewa wa ma aqulu dhalika illa iftida'an minhu an ya'uda ilayya bi mithli ma sana'a bi.
Suka ce annabi ya ce fa da nake ce masa me zan karanta ɗin nan, ba dan komai nake gaya masa haka ba fa sai dan in hana shi kada ya dawo ya ƙara makare ni.
Kaji fa.
Wato wai da annabi yake cewa me zan karanta, me zan ka dan ya ja hankalinsa kai ya ƙara komowa.
Saboda ya kuɓuta da ransa.
Wato kamar wani shine din da ya kamar wani katon aljanna ne aka turo wanda bai sa baya ji baya gani, ya makare kawai.
Kawai shi La ilaha illallah.
To shi ne ce da nake gaya masa ina cewa me zan karanta, me zan karanta, wato ina ƙoƙarin fa kada ya ƙara makare ni ne saboda ba daɗi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Abinda ba shi yake cewa wai wuya ko da magani ba daɗi.
Haka.
Shi ne yake cewa qala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Zuwa can gaba sai ke cewa, yake cewa sai ya tafi nan, kaga sun ce a bacci ne, amma sai yake faɗa a nan wa wahabtu min naumi, sai na tashi daga bacci na, wa ka annama kataba fi qalbi kitaban, kaman ya rubuta min wani littafi a cikin zuciyata. Menene yake cewa? Qala wa lam yakun min khalqillahi ahadun abghada ilayya min sha'irin aw majnun. Suka ce annabi ya ce ni fa a ɗabi'ata ba wanda na ƙi jini a halitta Allah banda mawaƙi da kuma wane ne da kuma mahaukaci.
Mahaukaci.
Wai yanzu shi bari ka ji maganar Malam Ahmad, wai annabi ya ce ba wanda ya ƙi jini a duniya sai mawaƙi sai mahaukaci.
La ilaha illallah. Gafarta malam. Wato ya fi kin su ya fi ƙi duniya.
A duniya ba abin da ya fi ƙi a halittar Allah kamar mawaƙi da mahaukaci.
kamar La ilaha illallah.
Wace hikima ce ta ƙin mahaukaci misali?
Shi Me laifinsa?
Mahaukaci misali. Me laifin mahaukaci? Shi ya sa wa kansa hauka misali.
Da me ya gaza?
Ko da ma can aka ce sai mai shan giya sai a ce wannan wanda ya sa wa kansa maye.
Ya gaza. Yawa, da ganganci ya sa wa kansa Amma mahaukaci shi rashin lafiya ne.
In kuma mawaƙi na a ce to wala Allah mawaƙan nan da ya zamanto cewa suna faɗan abin da ba a aikatawa. Wa shu'ara'u yatba'uhum al-ghawuna.
Na'am.
Ko to shikenan da yake tsananin kin mawaƙi da ainihin mahaukaci, me ya faru?
Mahaukaci?
Sai yake cewa kuntu la atiqu an anzura ilayhima, har ba ma ya iya tsaya ya kalli mahaukaci ko ya kalli mawaƙi saboda ƙiyayyar da yake musu.
Mawaƙi. La ilaha illallah.
Wani irin abu abun mamaki. Amma me ya faru? Sai yake cewa qala kuntu innal qultu innal ab'ada ya'ni nafsahu la sha'irun aw majnun. A da can kafin a yi masa wahayi ba wanda yake ki sai mawaƙi sai mahaukaci.
Mahaukaci.
Har ma baya iya tsayawa ya kalle su. In ya ga mahaukaci ba zai iya ma tsaya ya kalli mahaukaci ba, in ga mawaƙi ba ma zai iya kallon mahaukaci ba. Sai ya ce amma yau da aka kawo masa, ya ce abin da ya gani ɗin nan wallahi shi kuntu yake cewa qultu innal ab'ada yani nafsu, ce kai wallahi ni ɗin nan hakika ni yau ɗin nan ko dai ni mawaƙi ne ko mahaukaci ne ni.
Wal iyad
Wato ɗayan biyu dole shi ɗaya ne.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Wal iyad billah.
Wai ɗayan biyu yanzu tunda shi yana ƙin rayuwarsa ba wanda yake ƙi jini a halittar Allah sai mawaƙi sai mahaukaci.
Mahaukaci.
Yanzu da mala'ika Jibril ya kawo masa wahayi sai ya tsinci kansa to ɗayan biyu ne, dole dai shi ya zama mahaukaci ko kuma ya zama mawaƙi.
Wannan abin da ya fi ƙi La ilaha
Wannan abin da ya fi ƙi yanzu ya samu kansa ya zama haka. Wal iyadu billahi. Yana jin tsoron kuma la tuhaddithu biha anni quraishun abada. Yana ganin yana jin tsoron cewa kada ya zama har abada baya son ya zama an waye gari Qurayshawa sun zarge shi da wannan abin da ya same shi, sun ce masa mahaukaci ko su ce masa mawaƙi.
La ilaha illallah.
Shine aka samu ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
La ilaha illallah.
Wai Allah ya kare shi yanzu, ma'ana kaga yanzu bakinsa aka ara, saboda kakka ari bakin wani a ce wani ɗin nan ko wane ne shi tun da ya zargi annabi ya ce masa mahaukaci, to ka sai yanzu sai aka tsaya kankan, wato an zauna an tsara abin ne sai aka fito da abin ta bakin annabi.
Shi da kansa ma sai a ce shi da kansa ma. Sai a ce shi da kansa ma ya faɗa.
Ya ce shi da kansa, in kai magana a ce a'a shi da kansa ya ce shi wallahi.
Shi da
To yanzu a cikin maganar nan shi isa malamai suke faɗa.
La ilaha illallah.
Malam Ahmad, shi isa malamai suke faɗa.
Gafata wala.
Suke cewa a maganan nan da annabi ya faɗa ɗayan biyu ne, shin da gaske yake ko ƙarya yake? Ko da ya ce shi ɗin nan dai ko mahaukaci ne ko mawaƙi, wato a ma'ana dai ba sassauci, ma'ana shi dai kawai yana da matsala.
Yawwa, Ba na uku. Wal iyadu billah.
Saboda menene? Ai kamar mutum ne ya ruɗe bai san inda ya sa kansa ba. Wato idan ya zama bai sani ba, wato annabi ya ruɗe bai san inda kansa yake ba kenan, don haka yanzu bai fahimci wahayin da aka kawo masa ba. An kuma ya sani fa, ya yi ƙarya kenan. In ya sani ya faɗa ka, ya yi ƙarya kenan.
Wal iyadu Ba mafita.
Kaga duka babu daidai. Ko kuma maganar ta zama ƙarya ce. To wannan na ukun shine mafita. Maganar haka take, ko ɗayan uku. Ko dai da annabi ya ce shi ko mawaƙi ne shi ko kuma mahaukaci ne, ɗayan biyu a cikin nan.
Haka.
Ko dai ya zama cewa ya ruɗe bai san inda kansa yake ɗin ba, ya ɗau kansa ɗin ko mahaukacin ko Mawaƙin.
mawaƙin.
Kaga yanzu kenan annabi bai fahimci saƙon da aka kawo masa ba. Ko sukutum daga saƙo daga Allah.
Tunda dai ɗayan
Kaji wannan ɗaya. Ko kuma a zama annabi ya sani amma ya zo ya faɗi ba daidai ba, ya gane cewa fa wahayi ne amma bai yadda ba, ya zamanto cewa ya faɗi ba daidai ba. Kaga nan ƙarya ce bata dace da ma'aiki ba.
Sallallahu alaihi
Kaga duka wannan ma'anonin guda biyu ba su inganta ba ga ma'aiki. Akwai ma'ana ta uku, ko maganar ta zama ƙarya aka ƙirƙira.
Ita kanta gaba ɗayanta.
Yawwa, wannan ita ce ingantacciyar magana.
Ahsantum. Ahsantum.
Wannan magana ƙarya ce, buhutanun wa kadhibun.
Ahsantum, bata dace da manzon Allah ba.
Bata dace ba. Wannan ka tattara ka kwaɗawa ɗabari kayansa, ya je ya mai da ita inda ya samo ta.
Sallallahu alaihi wa sallam. Shikenan. Can inda ɗauko ta.
Ba mu ba ita, mun barranta da wannan riwaya din.
Kwarai kuwa.
To Malam Ahmad, Abin takaici na shi na ita wannan ruwaya din, ba a tsaya a nan ba fa.
Gafarta malam. Haka.
Annabi ya musun cewa wai shi ya musun cewa shi annabi ne kamar yadda suka faɗa a nan. Sannan yana ganin kansa dole shi mahaukaci ne ko kuma mawaƙi ne shi. Sannan ma bai haƙura ba, kawai sai yake ganin yanzu matsalar ɗaya ce, saboda yanzu idan yanzu a cikin ƙwarai kuma aka zo ana aibata shi cewa shi mahaukaci ne ko ba haka ba ne ko mawaƙi ne, kaga kenan rayuwa ta ɓace, tarihinsa karamarsa ta zube.
Haka.
Don haka dan nuna mana mu ci gaba da maganan nan.
Ahsantum, gafarta
Yake cewa la tuhaddithu biha anni quraishun abada la a'midanna ila haliqin min aljabali fala aqrahanna nafsi minhu fala aqtulannaha fala astarihan.
Haka.
Sai suka ce, sai annabi ya ce to tunda haka ne kawai yanzu shi bari ya tafi ya je kan tsololuwar dutse. In ya tafi je can saman dutse kawai sai ya je yo suicide.
La ilaha illallah.
Sai ya intihari kawai ya wullo kansa.
Sai kansa ya mutu. La ilaha.
Ya faɗo kawai ya duro ya wullo kansa. In ya faɗo da wuya kawai shikenan.
Ya mutu.
Sai ya kashe kansa ya huta. Wai annabi ne yanzu zai kashe kansa.
La ilaha illallah.
Wato da aka kawo masa wahayin alqur'ani.
La hawla wala quwwata
Da aka kawo masa wahayin alqur'ani, Malam Ahmad, akwai aya da Allah yake gaya mana.
Gafarta malam,
Allah ya ce latajidanna ashadda nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Ahsantum. Ahsantum.
Allah ya gaya mana siffa ta nasara, ya ce idan suka ji abin da aka sauka wa manzon Allah sai ka ji kaga idanuwansu suna zubar da hawaye. Saboda menene? Saboda abin da suka sani na gaskiya. Menene abin da aka sauka wa da annabi? Alƙur'ani nan. Yau ga annabi an ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Ya ce
yana ganin masifa ta faru, kawai bari ya je Ya je kansa can tsololuwar dutse sai ya ɗaken ya faɗo ya mutu.
ya kashe kansa. La ilaha.
Saboda ya huta, saboda an saukar da ƙur'anin da wasu in suka ji suke kuka na tsoron Allah, shi kuma bari ya je ya kashe kansa.
Ba zai iya tahammuli
ba zai iya tahammalin ƙur'ani ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Ina hankali?
Haka suka ce annabi yayi. Wai yanzu bari ya je ya kashe kansa. Kai suka ce ya tafi.
Ina hankali a cikin wannan maganganun da suke yi?
Eh, ba ma fa wai kawai ya yanke ba, a'a, ya tafi din ma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya tafi din ma. Suka ce qala fa kharaja, suka ce wai sai ya tafi, sai ya fita ya tafi. Fa kharajtu qala, a nuna mana wannan wajen. Qala fa kharajtu uridu dhalik, suka ce sai ya ce sai na fita ina nufin me in je in jefo kaina daga kan dutse in mutu. Hatta idza kuntu fi wasatin min aljabal, suka ce har sai ya ce wai sai da ya kasance ma yana tsakiyar dutse.
Sami'tu sautan minas sama'i yaqulu ya Muhammad anta rasulullahi wa ana Jibrilu. Suka ce sai ji ga ƙara jin wannan sautin ana cewa ya Muhammadu, ya kai annabi. Ya ji wani sauti daga sama ana ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, kai manzon Allah ne, ni Jibrilu ne. Da Allah da Jibrilu ya gaya masa a nan shi manzon Allah ne, ya yadda ya tafi faje wullo kansa daga kan dutse. Sai Jibrilu ya ƙara in can matse shi aka yi, aka ce iqra bismi rabbika, aka mammatse shi, nan ba a matse shi ba, ya tafi sai ya ji kira kuma yanzu kira ya ji daga sama. Kaga Jibrilun bai fito masa ba ko?
Kwarai ku.
Ka gani ya ce fara afwan fara yake cewa sai ya daga kansa. Fa qala farafa'tu ra'asi ila sama'i, suka ya ce sai na daga kaina zuwa sama. Fa idza Jibrilu fi surati rajulin safin qadamaihi fi ufuqi samai yaqulu ya Muhammad anta rasulullahi wa ana Jibrilu. قال فوقفت أنظر إليه وشغلني ذلك أما أردت فما أتقدم وما أتأخر وجعلت أصرف وجهي عنه في آفاق السماء فلا أنظر في ناحية منها إلا رأيته كذلك فما زلت واقفا ما أتقدم أمامي ولا أرجع ورائي. Kaji magana na gaya ma jiya ko? Daga cikin abin da ya samu annabi sai ya tsaya kyam ya kiki kaka, bai gaba ba bai yi baya ba, kuma yana kau da kai ba ma ya sanya kalli inda Jibril yake, amma duk inda ya kalla sai ya ga Jibril ne.
La ilaha illallah.
Suka ce ya tafi din fa ba wai kawai yariya a ransa ba ne bari ya je ya kashe kansa, a'a ya ma tafi din zai je ya wullo kansa daga kan dutse.
La ilaha illallah.
Ya tafi din zai wullo kansa daga kan dutse sai ya sauci ana ya Muhammad, ya kai Muhammadu, anta rasulullah, kai manzan Allah ne, kai manzan Allah ne, wa ana Jibrilu, ni Jibrilu ne.
Kai shi duk da bai sani ba.
Ya kasa ganewa. Shike yake cewa sai ya dago kansa. Ya kamata ai da aka faɗa sai ga nan kuma da aka yi haka ɗin ko tunda ba a makare shi ba yanzu. Sai oh shi ce to masha Allahu Jibril, yanzu ni annabi ne ko?
Shikenan masha Allah.
Shikenan masha Allah, yanzu kai Jibril ne, ni manzon Allah ne, sai a ci gaba da annabta ko? La, ba haka aka yi ba.
Sai aka ci gaba da
Eh, sai aka ci gaba da kissa kawai.
La ilaha.
Aka ci gaba da kissa ba ta kare ba anan. Annabi sai ya tsaya bai gaba ba bai ba, ya ce ya ga annabi a cikin surar wani mutum, wato kafafuwansa sun tokare sassa na sama, yana cewa ya Muhammadu kai ne a kai rasulullahi ne, kai manzan Allah ne, ni Jibrilu ne. Ya ce sai na tsaya ina kallonsa, to abin da ya hana shi faɗo da kansa ɗin nan, wannan abin ya ɗauke masa hankali, kallon nan ne ya ɗauke, fashagala ni zalika wa shagala ni zalika amma aratu. Ba wai ganin dama ya fasa jefo da kansa ya mutu ba, a'a ɗaukewa masa hankali wannan abin da ya gani ne sai kuma ya ɗauke masa hankali, wa illa da tuni ya wullo kansa ya mutu. Haka sai ya tsaya fa ma ataqaddamu wa ma ataqakkaru, ya tsaya baya gaba baya gaba. Ya ce waja'altu asrifu wajhi anhu fi afaqi as-sama'i fala anzuru fi nahiyatin minha illa ra'aytuhu kadhalik. Ya tsaya yake ce, ya ce ya tsaya ina kau da kaina, ba na son na gan shi, amma duk inda na kalla a sassan sama sai na gan shi, kowace nahiya na kalla shi zan gani haka. Ya suka ce ya ce fa ma ziltu waqifan ma ataqaddamu amami, ban gushe ba ina tsaye bana gaba bana baya, kai har sai da Sayyida Khadija ta turo ana neman sa, ya taho gida mana. Shine suka ce ɗin nan sai ya zura a guje. Bari mu nuna wannan gurin ko bari mu nuna shikenan me yake yi idan ya haka, wato kaji sifar da yake ko in ya zo idan ya tsaya ya rasa inda zai ya je zai wullo kansa ya suicide ya kashe kansa. Da Hausa ya ake cewa ne ya kunar bakin wake ya kashe kansa. Tunda ita kunar bakin wake ai mutum yana kashe kansa da wasu ne ko yawwa, amma shi wannan kunar bakin waken tasa kansa zai kashe kawai ya huta, saboda musiba ta sauko masa.
ya kashe kansa da kansa Wal iyadu billah, wal iyadu billah.
Haka suka ce an yi masa shi
isa, amma dai wannan ba dai annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Hasha hasha lin nabi, hasha lin nabi.
hasha wallah, Manzon Allah ya fi ƙarfin haka nan.
To shine suka ce Dan haka
haka. to ko mu je hutu na ƙaramin lokaci sai mu dora.
idan mun dawo sai babu laifi malam, Malam amma ba laifi muna iya zuwa.
Ahsantum Allah ya saka da mafificin alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo insha Allah gafarta malam zai dora mana daga gun da ya tsaya insha Allah. Kusance tare da mu.
محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. محمد صلوا على محمد وآله، محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى.
To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa daga wannan dan ƙaramin hutu da muka je. To insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ɗora bahasinmu daga gun da muka tsaya. To algata malam, sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko?
To Malam Ahmad, abubuwan ajaib ɗin, abubuwan mamaki ne da aka jero waɗannan jafa'o'i, wannan jafa'i kan jafa'i, jafa'i kan jafa'i, duk aka lafta shi akan Fiyayyen halitta, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
duk aka lafta su kan fiyayyen halitta. sallallahu
Daga cikin abin da suka faɗa bayan duk waɗancan abubuwan da muka faɗa, to kuma kamar yadda na faɗa, suka ce idan wato abin da yake cewa, yana gaya wa Sayyida Khadija labarin abin da yake faruwa, yana cewa shi fa duk sanda ya tsaya shi kadai, duk sanda ya ware shi kadai, sai ya ta ganin abin da yake gani ɗin nan. Don haka sai ya zura a guje.
La ilaha illallah.
Wato kamar yanzu mutum ne ya ga aljani ko? Idan mutum ya ga aljani, shi kadai yake gani.
Kwarai kuwa.
Na haka daga ya zauna shi kadai, sai a gan shi yana zura a guje.
La ilaha
Dan Allah dan annabi, mutumin da aka gan shi shekararsa 40, Mutum ɗan shekara 40, sai a ga ya tsaya, daga ya tsaya sai a ga ya zabura, ya zura a guje, sai a ga ya tsaya, ya kalli nan, ya kalli nan, sai ya zura a guje.
Wato yana gane gane. Shikenan.
Saboda Allah, ya sunan wannan mutumin?
An gama.
La ilaha illallah. Shi yasa suka ari bakinsa suka ce ya ce shi mahaukaci ne. Wato sifar da kaji an faɗa, sifar mahaukaci aka faɗa, sai suka ce wai ya ce yanzu shi mahaukaci ne.
Wal iyadu billah.
Wal iyadu billahi. Kai ka san akwai fitinannin da suka laɓe suna son su ce wa annabi mahaukaci, wal iyadu billahi.
Kwarai kuwa, suna neman kawai hanya ce.
Dan haka suka faɗa tun rayuwarsa, tun tasowarsa har zuwa aka fara masa wahayi, irin matsalar da yake fama da ita.
La hawla wala quwwata illa billah.
To da aka ci gaba, malam, a nuna mana wannan littafin Albidaya wa Nihaya na'am, na Ibnu Kathir ad-Dimashqi. Albidaya wa Nihaya na Al-Hafiz Ibn Kathir ad-Dimashqi المتوفى سنة 774، الجزء الثالث. Ka gani, Kitabul Ma'arif, Beirut su ne suka buga wannan littafin. A cikin wannan littafi din, a cikin shafi na 9, ya zo yana ɗauko waɗannan maganganun, ya tattara waɗancan abubuwan, ya kawo wannan, ya sharhi waɗancan ruwayoyin na wahayin. Yauwa, tarihi ne ko? Sai yake cewa qala Khadijatu fantalaqa ilaiha gawa faqala Rasulullah, iya daga nan zan karanta. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني إذا خلوت وحدي سمعت نداء خلفي: يا محمد، يا محمد، فأنطلق هاربا في الأرض.
La ilaha illallah.
فقال له: لا تفعل، إذا أتاك فاثبت حتى تسمع ما أقول، حتى تسمع ما يقول لك، ثم أتني فأخبرني. Wai nan kuma abin da yake faɗa bayan ya ƙi karɓa ɗin, duk da Jibril ya ce masa kai manzan ka ni Jibril ne, kai manzan Allah, kai manzan Allah ne, ni Jibril fa bai yadda ba.
Duk da haka.
Suka ce sai Khadija ta kai shi gurin Warakatu ɗan Naufal. Warakatu ɗan Naufal, kamar yadda muka faɗa jiya ko? Warakatu ɗin nan sai yake tambayarsa, ya aka ga ya ka me ke faruwa ne?
Yake ta faɗa, yake cewa ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Don haka sai yake cewa duk sanda na tsaya ni kaɗai, na ware ni kaɗai, na kaɗaita, sai in ji sauti yana cewa ya Muhammad, ya Muhammad. Akwai ƙarashe ɗin ana anta Rasulullah wa ana Jibrilu ko?
Haka.
Ana ce masa ya Muhammad, kai manzon Allah ne, ni Jibrilu ne. Baya yadda. Ya ce daga ya tsaya ya shiru, ya ji ana kira, sai ya zabura, fa an tsaliqu hariban fil ard, sai ya zura a guje.
La ilaha illallah, inna lillahi.
Sai ya kwasa a guje haka. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A'adana Allah wa ajarana. Wai sai Waraka ya ce masa, fa qala lahu la taf'al. Waraka ya ce a ka daina wannan gudun, ka daina gudu. Yanzu gudun likita aka kashe likita Waraka, ko ba haka ba, zai mar magani.
Waraka ya fi
Waraka yanzu maganin farko maganin farko da zai masa shine menene?
A manzon Allah zai
Ka daina zabura, ka zura a guje ko? To Waraka ya ce masa ah la tafa'al. Wato shi annabi ma bai tsaya kwata kwata yana sauraron mai Jibril zai gaya masa ba. Dan haka daga an ce ya Muhammad anta Rasulullah wa ana Jibril, sai zabura ya zura a guje. In ya zura a guje shine yanzu aka kawo shi gurin likita Waraka. Waraka zai masa magani, ya ce to yanzu maganin farko shine menene? La tafa'al, ka daina zabura a gujen nan, yanzu ka ringa tsayawa, ka ringa tsayawa ko?
Na ta wala wannan akwai renin hankali a cikin ta.
Akwai renin hankali.
To saboda Allah, to da Waraka ya faɗa haka, da na maka sai ya zura.
Yawwa.
Ko?
Shine to sai ya ce masa
ai mai hankali za a gaya cewa kar ka yi kaza, yi kaza, Kar ka yi kaza.
kar ka yi kaza. Yawwa.
Ko?
Sai Waraka ya gaya masa. Da Waraka ya gaya masa, ya ce ka ringa fathbut, idza ataka fathbut, idan ya zo maka ka tsaya ka dake. Yanzu yana koya masa, wato strategy sai ke koya masa, yanzu ga yanda zai yi.
La ilaha illallah.
Ta wannan hanyoyin ne fa aka gano, ba aka gano annabi ma annabi ne. Shikenan kuma sai aka fara da'awa. Shikenan yanzu annabi ya yarda shi annabi ne, yanzu bari ya fara kira zuwa ga Allah.
La hawla wala quwwata illa La hawla wala
Wallahi abin takaici. Wani lokacin wai abu sai baka dariya, sai baka kuka ko?
Wallahi malam. Subhanallah.
Kamar irin mutumin da ake cewa wai yana cewa in wai shi yanzu da zai zama shugaba, da zai zama sarki, da ya ba wani kyauta kaza, da ya ba wannan kyauta, da ya zana wani. Kawai sai ya ji ana ce an zo ana ce masa, ko yayi mafarki ne ko menene, wai ana cewa ranka ya daɗe, Allah ya ja da ran sarki. Sai au ya aka ce ai kai ne sarki, ya ce a to shi kawai sai aka fara sarauta. To yanzu a je a ba wani ne dinare dubu kaza, a je a kamo wani in zane shi. To irin waɗannan abubuwa ɗin Wai yanzu shi yanzu kawai katsam kawai tunda an zo an masa test, an gwaggwada shi, an gane, shikenan kawai sai ya fara kuma kira zuwa ga Allah.
Allah. Takhayyulat. La ilaha illallah.
Bacin bai gane cewa
Ba wai dan waƙi'iya ba ce.
Ba wai dan ya tsakaninsa da Allah wai zuciyarsa ya gano Ya ce shi ga a'a, kawai shikenan haka aka yi.
Ya nutsu. Tunda an ce ya zama, to shikenan ya zama.
Suka gaya masa, suka ce fa ya ce suka ce wai suka ce Waraka ya ce masa idan ya zo maka kakka gudu, ka tsaya yanzu. In ya ka tsaya sai ka ji me zai masa, me zai gaya maka. In ya gaya ma sai ka zo ka gaya min. Suka ce sai aka yi haka, da ya kaɗaita ɗin sai ga Jibrilu nan, sai ya zo ya ƙara cewa ya Muhammad, ya ce masa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Nan dai kuma surar Fatiha aka karanta masa har zuwa kan walad dalin, aka karanta masa qul la ilaha illallah. Ya ce nan duk da aka gaya masa, aka karanta masa Fatiha nan guda ɗaya, ba a ji tara a yuna hum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi ba. Duk babu wannan. Aka karanta, aka ce masa ka ce la ilaha illallah. Duk yanzu ya je ne ba ya je dan ya yarda da abin da aka gaya masa ba, ya tsaya ne in aka gaya masa sai ya kawo Waraka. Idan Warakatu dan Naufal ya duk irin result din da aka bashi na test ɗin da aka yi, shikenan sai ya karɓa ya amfani da shi.
Yi ta'yidi,
Idan Waraka ya ce kai rabu da shi, shedan ne, shikenan sai ya ƙyale shi ya tafi, shedan ya zo masa. In Waraka ya bashi Kamar mutum ai aje asibiti test ko, in aka yi masa test ko An aka yi masa general check up, in aka yi masa sai aka bashi result, aka ce kana da ciwon sukari, Allah ya kiyaye, ko kana da kaza, kana da kaza, yanzu ka je ka nemi magani kaza da allura kaza da kaza da kaza, me zai sai ya je ya tafi.
In kuma ya ce masa mala'ika ne? In ya kai sai kawai likita. Kwarai kuwa.
In kuma yana zaton da yana da sukari, sai aka ce ai baka da sukari, shikenan ko da yana da sukarin sai ya ɗauka ba shi da sukarin.
Tunda kwararre ne gaya masa.
Tunda likita ne ya gaya masa. To yanzu haka aka yi wa annabi, an kai shi bayan Khadija ta gama nata test ɗin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shikenan da ya zo ya gaya masa, sai suka ce ya ce ka yi bishara kai annabi ne. Eh, abshir abshir, ka yi bishara, ka yi bishara, yanzu kai annabi ne. Shikenan sai ya gane shi annabi ne, sai aka ci gaba kuma da kira zuwa ga tafarkin Allah. Ta haka ta haka Ta haka annabi ya zama annabi a wajensu.
Saboda Allah.
Saboda Allah, saboda Allah malam, wannan wace irin tatsuniya ce?
To shine dai a taƙaice Malam Ahmad, abubuwan nan suna da yawa, dole mu dan wannan maganar mu dan ajiye ta a nan wajen saboda yanayin lokaci.
Haka ne. Ga wata malam, to batun makura da aka ce an makura manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wal iyadu billah, aka ce mala'ika ya makara manzon Allah. To wai menene falsafar faɗin haka? Me ake so a cimma?
Wallahi Malam Ahmad, abin ne abin mamaki ne.
Haka.
Shi wannan a ce an makara manzon Allah din yana da buƙatar, yana da tambayoyi da yawa wanda a ciki babu wanda yake duk makama mutane, duk waɗanda suka kawo wannan riwayar, me falsafa, me ce hikima ta a ce an makare manzon Allah? Kawai kama kama ake yi. Muna iya kallon Albidaya wa Nihaya, yanzu na gama nuna shi, yanzu na gama nuna shi, kawai shafin za a gani, ana iya nuna mana bangon a ƙara ganinsa a cikin wannan littafi Albidaya wa Nihaya, a dai wannan shafi, a shafi na 7 ɗin nan, shafi na 7 muka nuna yanzu ko? To a dai shafi na 7 ɗin shine yake ba mu dalilin da ya sa me hikima ta makare annabi. Sai yake cewa qala Abu Sulaiman al-Khitabi, Abu Sulaiman al-Khitabi ya ce wa inna ma fu'ila dhalika bihi, ko na'am, an yi masa haka ne, wa inna ma fa'ala dhalika bihi liyabluwa sabra wa yuhsina ta'diba fayartada lihtimali ma kallafahu bihi min a'ba'ir nubuwa. Sai a nan sai ya ce wai Sulaimanu al-Khattabi ya ce abin da yasa aka makare annabi ɗin nan saboda a jarabci, saboda Jibril ya yi wa annabi jarabawa.
To kaji fa.
Ko saboda ai mun ji jarabawa Allah, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Haka irin jarabawa ce wacce Allah ya wa annabawa, ba irin ta wannan ta makarewa, jaraba ilimi ake musu.
Ahsantum.
Ko Shi annabi Ibrahim aka ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu ba bilgatti wa dhammi, ko ba haka ba?
Ahsantum.
Ba haka aka ce ba, a'a, bi kalimatin fa atammahunna.
Haka.
Allah ya ce qala inni ja'iluka lin-nasi imama, na sanya kai imami. Sai annabi za a zo a makare shi, yanzu da aka makare shi shikenan liyabluwa sabrahu, dan a jaraba haƙurin annabi, a ga zai iya haƙuri ko ba zai iya haƙuri ba. Saboda Allah anan annabi ya ci jaraba wannan, in wannan an masa dan a jaraba haƙurinsa ne lillahi wa rasulihi, ya ci jaraba wannan? Ya ci jarabawa ba, tunda na farko saƙon da aka zo mar da shi bai iya karɓa ba, ya ɗauki kansa ma mahaukaci, wal iyadu billah, ya tafi ma zai wullo kansa daga sama ya mutu. Kaga ina aka ci jarabawa Ba a ci jarabawa ba.
ba daure ba.
Bai ma yadda da wanda ya zo zai ma jarabawa ba, bai ma yadda da wanda ya kawo masa saƙon ba. Ina cin jarabawa Bai ma yadda jarabawa ba ce.
yake? Bai ma yadda jarabawa ce.
Don haka suka ce wai wa yuhsina ta'dibahu fayartaza, dan haka sai ya riyaza, ma'ana ya tarbiyantar da kansa dan karɓan shi wannan saƙo ɗin da wahalhalu na annabta.
To duk a ƙarfi yake na jiki wannan.
To da yake shi kuma wannan kokawa zai je ya magana da mutane.
Saboda kokawa zai da mutane?
ka gani Wato shi zai je, wato kamar yanzu kenan ba mu sani ba, a nema training ne irin na soja, dan soja din zai tafi yaƙi, kaga shine zai training ya zai daki can, ya zai harbi can, ya zai karya can, ko ba haka ba? Shi kisa kawai ya sani ko? Ka gani shi ko annabi ai ud'u ila sabili rabbika bil hikmati ne wal mau'izati al hasanati.
Kwarai kuwa.
Ai ba zai je dan ba ne ba, ka gani ko? To wallahi abubuwan malam mantiki ne kawai da kana jin sa, koyarwa ta Alqur'ani tana gabas, wannan kuma tana can yammacin duniya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Haka suka faɗa. Wai yanzu abin nan yake kawo mana dalilin da yasa kai Malam Ahmad a gurguje akwai ɗaya littafin da zan ƙara nunawa shi ma da ya ƙara faɗan wai daga cikin hikima. Waccan ba na gama bayanin ba ne. A cikin Arraudul, wannan Arraudul Unuf da yake faɗa, ko kuma Arraudul Anif ne, gashi nan dai. Na'am. Da yake faɗa Arraudul Unuf ne nan aka rubuta. Fi siratin nabawiyya libni Hisham. A cikin wannan littafi din Malam Ahmad a juzu'i na 1 a Darul Kutubil Ilmiya. A nan a ciki a shi ma yana gaya mana nan har istinbadi aka yi na hukunci na shari'a a cikin wannan na cewa an makare annabi a shafi na 405. Bari ka ji Malam Ahmad abin da yake faɗa. Wai yana cewa wa kana zalika, wai wannan abin da ya faɗa, wannan abin da aka yi na makara annabi, Wa kana fi dhalika izharun lishiddati wal jidd fil amr.
To fa.
Wannan makare shin da aka yi wannan a cikin haka akwai nuni cewa na tsanani da cewa da wahala a cikin wannan al'amarin. Wato tun farko an nuna wa annabi cewa fa al'amarin nan ba sauƙi ba ne, don haka sai aka makare shi don ya san fa aikin jajawur ne.
Ba sauƙi ba ne. Aiki ne jajawur. La ilaha.
Kuma me ake so yayi? Wa an ya akhudha alkitaba bi quwwa, don ya riƙe Qur'ani da quwwa. Da can Allah ya ce mana ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa.
Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa.
Ba Allah bai gaya mana ba zuwa aka makare yana dan kararrami aka ce shekara 3 ne. Ko Allah ya bashi littafi, wa atainahu al-hukma sabiyya.
La ilaha illallah.
Allah ya ce muka ba wa Yahya hukunci yana ƙarami. Aka ce ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, ya kai Yahya ka karɓi wannan littafin da ƙarfi. Ban mu ji cewa haka aka zo aka makare shi ba, aka makare shi, aka shaƙe shi, ya ji kamar zai mutu, sai aka ce to aka bar shi haka, to ya tashi yana haki. Saboda shi khudhul kitaba bi quwwa ku kamar zai kama zai sa dantse ne da kwanji ya samu littafin ya da riƙe shi haka. Ba haka ne khudhul kitaba bi quwwa ba.
Saboda Allah. Ko cewa aka yi
Wato wata taswira ce madiyya, komai an nuna mana shi kamar wani abu ne na kwanji, ba abu na hankali ba, ba abu na ilimi ba, ba abu na hikima ba, ba abu na basira ba, ba abu na ma'anawiya ba.
La ilaha illallah.
Shi yasa a maganganun annabi fa yana gaya mana ba mumini ba shine wanda ya iya kayar da mutane ba. A'a, mumini wanda yake haƙuri lokacin da aka cutar da shi sai ya haƙura. To suka ce wai fa innahu laysa fa innahu amrun laysa bil huwaini. Kaga suka ce fa innahu amrun laysa bil huwaina, wai wannan al'amari ne fa ba mai sauƙi ba. Sai suka ce to daga nan waqadin taza'a ba'd tabi'ina wa huwa Shuraihul Qadi. Wannan Shuraihul Qadi wanda ya ba da fatawar kashe Imam Hussein ɗin nan, wannan da ya zama makiyin Imam Hussein, saboda abin da kai ka san cewa wannan maka Banu Umayyanci ne zalla a cikin wannan kissa ɗin, tatsuniyan nan tsumuwayanci ne zalla a cikin ta.
Akwai abu a ƙasa. Tushen ƙiyayya Tushen ƙiyayya ga manzon Allah.
Yawwa, suka ce wai dan haka ne Shuraihu Alqadi wai ya fitar da wata fatawa, yana daga cikin tabi'ai. Wata fatawa ya fitar, yake cewa min haza, ya fitar daga fatawa daga matsa manzo Allah sau uku. Wace irin fatawa ya fitar? Suka ce a nuna mana nan wajen.
Ahsant.
Suka ce daga cikin fatawar da Shuraihu ya fitar shine Allah yudraba sabiyu ala alqur'ani illa thalathan kama gatta Jibrilu alaihi salamu Muhammadan thalathan.
To fa.
Daga nan wai Shuraihul Qadi ya fitar da fatawar cewa don haka bai halatta a daki yaro sama da uku ba. Saboda karatun Qur'ani, wato in an zo za a koya wa yaro Qur'ani, ba mu sani ba, a'a, kafin a fara koya man ne, in aka kai shi koya masa Qur'ani sai an zuzzumbuɗa masa bulala sau uku.
Sai an ɗan mammaka shi.
In aka zuzzumbuɗa masa bulala sau uku, in ya ji zafi sai ya fahimci cewa kai, karatun Qur'ani fa akwai wahala.
Abun fa ba sauƙi ba.
Wala Allah ne ko shi yasa ne malam a makarantun allo ake samun mutane a yi ta kaga kamar Allah ya turo mutane a yi ta jibgan mutum, a fasa wa mutum baya, a yi mai jina-jina, wai da sunan ana koya masa Qur'ani.
Ta zambaɗa wa yara. A ta jin A yi ta ɗirkar su, malam. ilaha Wal iyadu billah.
In kai magana sai a ce ai Qur'anin nan saboda wahalarsa da aka turo Jibrilu sai da ya matse manzon Allah kamar zai kashe manzon Allah.
Sannan
Dan haka shi yanzu yana da wani dalili da fatawa ya ta jibgarka da bulala wai baka iya karatun Qur'ani ba.
Dan haka ma In ma ya fasa ma jiki sai a ce to wannan wajen ba za
Wai wannan taban za a je a ga wai a lahira mana manta akwai wani yana magana cewa a lahira bashin ya gama zane yaran mutane ya babbaza musu jiki, wai yana cewa wai a lahira za a zo ana ce ina waɗanda jikinsu aka yi musu tabo a makaranta saboda karatun Qur'ani, sai ai ta nunawa ga munan ga munan.
wai ba
Bayan ya zo ya ji jiwa mutane ciwo, ya zane su da bulala.
La ilaha La ilaha
A ce mutum ya cire rigarsa ai ta tsandararsa da bulala, a ce wai Qur'ani haka yake da wahala.
La ilaha A ce wai ba za a ƙone wajen ba gobe kiyama.
Haka suke faɗa. To Malam Ahmad, a taƙaice Za a wanke hikayoyi daban-daban.
Ko kuma za a wanke shi da ruwan alkawasara.
Malam Ahmad, kada lokaci yana ƙwace mana, zan ƙoƙarin na nuna a ainihin wannan maganganu da ake faɗa na cewa haka aka yi irin tataɓurzar kenan da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tanaqudat ɗin cikin maganar yayi yawa.
Ahsantum.
Wani lokacin in ka tambaye su Tufka da warwara.
Wato tufka da warwara.
Wani lokacin in ka tambaye su wane ne ya ce da wane ne ya sanar da annabi cewa shi annabin ne da gaske, sai su ce Jibrilu ne. Wani lokacin a ce Menene?
Wannan Waraka.
Khadija ce ta ce Waraka shi ya ce masa shi annabi ne. Wani lokacin su ce Khadija ce. Kaga kaman wancan da muka faɗa, sun ce annabin Jibrilin yana cewa annabin ni kai Muhammad, kai annabin Allah ne, ni Jibril ne, amma bai yarda da maganar Waraka ba. Ko bai yarda da magana, bai yarda da maganar Jibrilu ba. Nan kuma su ce ai Khadija ma, Khadija ita ce take ce masa, kamar yadda zamu gani anan, Khadija ita ce ta ce masa ai kai annabi ne. A cikin dai wannan tarihu Tabari da yanzu muka nuna shi, a cikin dai wannan tarihu Tabari a juzu'i na 2 a nuna mana a cikin wannan tarihu Tabari, ba sai na karanto doguwar magana ba, amma a ciki nan za ka ji tifka da warwara ɗin ga test ɗin da Khadija ta masa. Ko bayan duk an gama wannan da ya zuro a guje cikin gida ɗin yana a lulluɓe ni, a lulluɓe ni, da aka lulluɓe shi sai tsoro ya tafi. Kamar misali akai mutum irin yana ta make-make, sai likita ya masa allura sai ya kashe masa jiki. Sai daga baya kuma in ya ɗan da hankali ana tambayar me kake ji, me kake ji. Ka duba wani irin abu, kai ka ce annabin wani ɗan jariri ne, wani ɗan yaro ne, wai sai Khadija ta ajiye shi a cinyar dama. Kana ganin abin da kake gani? Sai ya ce eh ina gani. Sai ta karasa a ce ta ce masa to zauna a cinya hagu. Kana ganin abin da kake? Sai a ce to zauna a ƙirji. Kana ganin abin da ka duba dan Allah abin da suke, wai shin kai ka ce annabin wani ɗan yaro ne? Shi yasa suka ce Khadija shekarar ta 40 annabi ya aure ta, shi kuma yana ɗan shekara 25. Saboda in aka kawo irin wannan hikaya din a ce eh ai daman ta girme shi, wala ala ita ta fi shi girma, saboda ita yar shekara 40 ce ta bashi shekara 15, watakila a girman ma duk da namiji ne a ganta sama da shi a wajen girman jiki. Da haka an ce maka ta ce zauna a cinyar dama sai ya zauna, ba za ka sha mamaki ba. Da yaro ne dan ƙarami aka ce yayan yaro ya zo yana kuka, me ake damun ka? A zaunar da shi a cinyar dama, a zaunar da shi a cinyar hagu, me yake damun ka? A ɗora shi a ƙirji saboda ba a daɗe da yaye shi ba wataƙila. Wai annabin ake wa haka, wal iyadu billahi. Ƙarshe duk da ta game masa wannan test ɗin ta ce to me kake gani? Ya gaya mata shine take cewa, take ce masa wai, take ce masa hal fa'alqat khimaraha. Ƙarshe duk wancan test ɗin da ta yi masa bata gane ba, ta damu, baƙin ciki ya kama ta, sai ta cire mayafin da yake kanta. Da ta cire shi, fa'alqat khimaraha wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun fi hijriha. Annabi yana zaune a kan cikinta kenan. Tunda hijir shine hidin, hidin shine aka ce daga abin da yake daga cibiya zuwa sama, suka ce shine hidin. Yana zaune a nan, sai yanzu duk wancan wahayi na Allah din ba zai sa masa nutsuwa ba. Yanzu sai yana kan ƙirjin mace yana zaune, wal iyadu billahi, sannan nutsuwa za ta zo har ya iya samun kansa, ya iya faɗar abin da zai. Suka ce da ta yi haka shine thumma qalat hal tarahu, suka ta ce wai kana ganin sa? Qala la. Yanzu tunda ta buɗe abin nan tsiraici, ma'ana abin da suke so su ce shi kenan yanzu mala'ika shi kuma ba zai kalli tsiraici ba, sai ya tafi. Faqalat ya ibn am uthbut wa abshir fa wallahi la malakun wa ma huwa shaytan. Ta ce masa kai wallahi ya kai dan ammi, ka tabbata ne kai bishara, wannan da ya zo maka mala'ika ne. Kaga anan waye ya gaya masa cewa wahayi aka yi masa? Suka ce Khadija ce, matarsa ce Khadija. Amma duk da haka Khadija din ba ta gamsu ba kenan ko. Sannan wajen wancan kuma gashi da muka faɗa abin da muka faɗa, Jibrilin ya ce masa kai annabi ne ko, bai yadda ba. Yanzu suka tafi gurin Warakatu ɗan Naufal. Sannan a magana kuma wane ne ya tafi da annabi gurin Warakatu ɗan Naufal ɗin? Shi ma tufka da warwara ne. Wane ne ya kai annabi gurin Warakatu ɗan Naufal?
Khadija.
Suka ce Khadija. Suka ce ba Khadija ba kuma. A nuna mana Albidaya wa nihaya ɗin a gurguje nake abin Malam Ahmad saboda yanayin lokaci. Na'am, Al-Hafiz Ibn Kathir na Albidaya wa nihaya na Al-Hafiz Ibn Kathir yanzu muka nuna shi wannan juzu'i na 3 ɗin, suka ce a cikin shafin da ina ganin a cikin shafi na 8, can wancan shafi na 7 muka nuna ko, suka ce kama qaddamna bima kanat Khadijatu tan'atu wa tasifuhu wa huwa wa nan dai abin da nake so na zo iya makatsa din da nake so na kawo. Suka ce wa ma huwa ina ne gurin ne da nake so na karanta. Wali hadha lamma waqa ma waqa, yake cewa dan haka Da abin da ya afku ya afku na wannan duk tatabar da muka faɗa, suka ce akhadhat bi yadi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Khadija ta kama hannun Annabi, waja'at bihi ilaihi, ta tafi da shi wajen Waraka. Fa waqafat bihi alaihi, ta tsaya da shi a gaban Waraka. Wa qalat ya ibn am, ya kai dan am, isma' min ibn akhika. Falamma qassa alaihi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam khabara ma ra'a, qala Waraka: subuhun quddusun, hadha an-namus alladhi unzila ala Musa. Suka ce waye ya kama Annabi ya tafi da shi gurin Waraka? Suka ce Khadija ce ta kama hannunsa ta tafi da shi gurin Waraka dan Naufal domin ya masa maganin ya gano masa cewa yanzu me ke faruwa. A wani gurin kuma suka ce a'a ba, sai suka ce ai Abubakar ne ya kama shi ya tafi da shi. A wancan lokacin Abubakar yana gurin. Don haka da aka yanzu dai a taƙaice suwaye suka taimaka ma Annabi ya gane Annabi ne? Akwai Khadija ko akwai Warakatu dan Naufal, akwai Abubakar Ibnu Abi Quhafa. Suka ce a nan gurin, suka ce a cikin da shi wannan littafi din da muka faɗa, Albidaya wan Nihaya, nan kuma a shafi na 9 yake cewa wara hal Hafiz Albayhaqi wawa gashi nan suke cewa qala li Khadija, Annabi ya ce da Khadija: inni idha khalawtu wahdi sami'tu nida'an wa qad khashitu wallahi an yakuna li hadha amrun. قالت: معاذ الله، ما كان ليفعل ذلك بك، فوالله إنك لتؤدي الأمانة وتصل الرحم وتصدق الحديث. فلما دخل أبو بكر وليس رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ذكرت له خديجة فقالت: يا عتيق، اذهب مع محمد إلى ورقة. فلما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده أبو بكر فقال: انطلق بنا إلى ورقة. Kaji anan ko suka ce anan kuma suka ce ai lokacin da aka yi haka din sai Annabi ya zo gida, to sai ga Abubakar ya zo. Da Abubakar ya zo, Annabi baya gurin. Sai Khadija ta ba wa Atiku labari, sunansa Atiku. Ta ce masa: Atiku fa, kaji abin da ke faruwa ga Muhammadu, kaji abin da ke faruwa da shi. Ta ce ka kama hannunsa ka tafi da shi. Kamar wani haro ƙarami, tun da kisa an ce ai ya girma Abubakar, ko ba haka ba ne? Sai aka ce sai ya kama hannunsa ya tafi da shi wajen Waraka. Can an ce Khadija ce ta tafi da shi, nan an ce Waraka. Ban sani ba ko ɗaya hannun hagu ya kama, ɗaya hannun dama suka kama shi, saboda ba zai saboda in sun sake shi zai zabure ya zura a guje, tunda ai sai da aka je gurin Waraka sannan Waraka ya ce masa ya daina guduwa. Ala ayyi halin, irin waɗannan ruɗani da soki burotso da shirme da yake cikin wannan maganganun aka faɗa. Amma malam, amma minti nawa muke da shi?
Minti 2 ne.
To a cikin minti 2 nan zan ɗan faɗi riwaya guda ɗaya, guda biyu a cikin daga imaman tsira, imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, idan ya gama khitamuhu misk. Suka ce mana ai shi Annabi tun yana ɗan ƙarami ɗinan, shi Annabi daman a rayuwarsa gaba ɗaya, tun da Allah ya kashi wannan duniya ɗin, ya sanya masa mala'ika, wani Ruhul Qudus.
sallallahu alaihi wa
Wannan Ruhul Qudus ɗin suka ce wata halitta ne, wani mala'ika ne ya fi mala'ika Jibrilu matsayi.
Na'am.
Ya fi shi girman matsayi, ya fi shi ɗaukaka. Shi ne Allah ya sanya duk wani, duk inda, duk saƙo da loko, duk inda, wato shi bodyguard ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yusaddiduhu. Komai Annabi zai daidai yake saboda yana tare da wannan. Allah ya ce, Allah ya gaya mana Annabi Isa ko ya ce mana wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi da Ruhul Qudus. Wannan Ruhul Qudus din shine imaman shari'a suka ce mana yana tare da Annabi duk inda yake. Ruhul Qudus yana tare da Annabi, babu wani abin matsala da za ta samu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Dan su a gurin su sannan aka aiko Annabi, su kuma a gurin iyalan manzon Allah cewa Annabi kamar da yake Allah tun Allah yana babu kowa sai shi, da ya ga damar a san shi sai ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayin shekaru dubbai yana sujjada da tasbihi da tahmidi da tahlili da taqdisi ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Sannan da Allah ya nufi duniyan nan mutane 'yan adam da rahama da falala, saboda halitta Allah, Allah ya fifita ya karrama ɗan adam, sai ya musu baiwa, sai ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha.
Allah sallallahu alaihi.
Ka gani, sai Allah ya baiwa sai ya kawo annabi. A wannan littafi na Basairu Darajati, wannan riwaya din in muka rufe da ita babu laifi a nuna mana ita don ya zama dalili.
Da kyau.
A Basairu Darajati, littafi ne na lissafar na Shi'a wanda yake magana akan falaloli da makamai na iyalan manzo da annabi da iyalansa. A cikin anan abin da yake faɗa, yake kawo riwaya, yake cewa bayan ya rawaito, yake cewa Jabir yake cewa da Imamu Sadiq, yake cewa da Imamu Sadiq, ya Aba Ja'far, yake cewa sa'altu Aba Ja'far alaihi salam anir ruh, na tambayi Imamu Sadiq akan wannan meye wannan arruhu ɗin da Allah yake cewa da akan menene ruh. Sai yake cewa ya Jabir, inna Allah khalaqal khalqa ala thalathi tabaqat. Ka sani Allah ya halicci halittu a bisa hawa hawa uku, wato su tabaka uku ne, matakai uku ne. Ka gani, ala thalathi manazil, makamai uku ne da mutane. Wa bayyana zalika fi kitabihi haythu qala, ya bayyana haka a littafinsa inda yake cewa fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun. Sai imam yake cewa fa amma ma dhukira min as-sabiqina fa hum anbiya'un mursalun. Ai kaga da aka ce was-sabiquna sabiquna ɗin nan, ana nufin annabawan da Allah ya aiko, manzannin Allah su ne as-sabiquna sabiquna. Bari ka ji abin da malam abin, bari ka ji malam, amma na san lokaci ya ƙare, amma dan bani wannan mintin in karanta nan gurin. Yawwa, sai yake cewa wa gairu mursalina ja'al, waɗannan abin nan ana nufin anbiya'un mursaluna wa gairu mursalina, annabawa da waɗanda aka aiko da waɗanda ba aiko ba, dukansu su ne as-sabiquna sabiquna. Allah, imam yake cewa ja'ala Allahu fihim khamsa arwahin, Allah ya sanya musu ruhi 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 guda biyar. Ruhi na farko ruhul qudus. Ko mu ce ruhul qudus sai ya zama badal. Ruhul qudus wa ruhul imani wa ruhul quwwati wa ruhul shuhudi wa ruhul badani. Wa bayyana zalika fi kitabi, yace ga ruhi ruhi da Allah ya sa musu. Akwai ruhul qudus, akwai ruhi na imani, akwai ruhi na ƙarfi, akwai ruhi na sha'awa, akwai ruhi na jiki. Sai yake cewa shi isa Allah yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Yace da yace Allah ya karfafi Annabi Isa dan Maryama da ruhul qudus, wannan ruhul qudus ɗin duka annabawan Allah, Allah ya ba su ruhul qudus. Amma mai ruhul qudus ɗin yake musu shine sai yake cewa wani gurin Allah yana gaya mana wa ayyadahum bi ruhin min. Duk annabawa Allah ya karfafe su da ruhul qudus. Sai ya ce fa bi ruhil qudus bu'ithu anbiya, da wannan ruhul qudus ɗin ne aka aiko su annabawa, mursalai da kuma wanda ba mursalai ba. Wa bi ruhil qudus alimu jami'al ashiya'i, wannan ruhul qudus ɗin da Allah ya ba su, ba su da buƙatar su ga wani abin da ba su sani ba, komai, saboda tunda Allah ya halice su ya kawo su wannan duniya din, suna tare da ruhul qudus, da shine komai suke, komai sun sani, saboda suna tare da ruhul qudus. In Jibril ya zo ya san Jibrilu, in Mika'il ya zo ya san Mika'ilu, ya ma saba da Jibrilu da Mika'ilu tun yana jari, tun da ya zo, tun yana ciki ya saba da Jibrilu da Mika'ilu, har ya zo duniya, har ya fara rarrafe da tafiya, har Allah ya aiko shi, ya saba da Jibrilu da Mika'ilu, domin yana tare da Jibrilu, yana tare da Ruhul Qudus wanda yana sama da shi. Wannan Malam Ahmad, lokacin nan ya ƙare, amma saboda mun ɗebo ne kamar mun kawo iskali ne ba mu warware abin da yake ba. Wala Allah akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu faɗa, amma insha Allah Allah ya bada ladan abin da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya
fi amin, ilahi amin. Gafarta mana, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi insha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, nan muka kawo wannan zama na a ƙarshen zama namu na yau. In Allah yadda mun je hutu na ƙaramin lokaci, za mu buɗe layin waya. Masu turo saƙonni kuma za su iya turowa ta WhatsApp. Kadda a manta cewa ba a kira ta hanyar WhatsApp, ana kira ne ta wannan lambar da ake rubuta a jikin talabishin insha Allah. Kasance tare da mu.
محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه.
عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. محمد، صلوا على محمد وآله. محمد، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله،